Wannan zamani da muke ciki, kuma tuntun mu mata, gaskiya saboda Allah abubuwa yanzu sun canja. Za mu tuna a zamanin da iyayenmu ko su ba su zauna haka ba kawai. Na tuna in za a kai iyayenmu, sun sha bamu wannan labari, in za a kai su gidajen aurensu, akan yi ƙoƙari a tafi da su da abubuwan da za su dogara da kansu. Ko a bata wani abu ta yi kiwo, ko da kaza ne, ko da tumaki ne, wani abu dai da dai kada ta tsaya kawai daga komai sai miji ya mata. Kuma ni ma na tuna a zamaninmu iyayenmu sun yi ƙoƙari, amma lokacin da muke makaranta an abu ya fi ƙarfin iyayenmu, za ku ga ɗan kwanansu, ɗan wani abunsu za su fitar da shi dai da ba da sanin babanmu ba, su je dai su sayar su tabbata sun tallafa wa 'ya'yansu in za su koma makaranta. Kuma dukanmu mun sani Allah dama ya gaya mana, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Dukanmu dole mu yi tawakkali, mu tura al'amarinmu ga Allah. Bahaushe yakan ce tu ranan gini ranan zane. Abin da mutum zai zama Allah ya riga ya yi kaddara kuma ya yi planning, amma dole kai ma ka yi ƙoƙari, tunda addu'a yakan iya canja komai ko? Allah ya ce ad'uni astajib lakum, ku kira ni dan ansa muku. To ashe ko in dai ka dogara da addu'a kuma ka mai da al'amarinka ga Allah, to Allah kuwa zai iya maka komai. So babban al'amari shine mu yi tawakkali. Bayan mun yi wannan tawakkali, mun dogara ga Allah, mu kuma tashi mu nema. Duk wanda yake nema yana ga samu. Dukanmu babu wanda baya son hutu. Inda so samu ne ka kwanta ka miƙe kafan, bare mu mata, ki sa 12 ki canja 12, miji ya je ya kawo miki komai. To inda za ki samu wannan. To amma yar uwa, in babu rabuwa fa akwai mutuwa. Ba wanda take shiga gidan mijinta da fatan ta rabu da mijinta, amma komai zai iya faruwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Za ki tashi yau ki ga wannan mijin baya nan, kuma komai ya tara mai karewa ne. Bare an riga an camfi gado, akan ce gado kamar wuta yake ko, bare in ma baki yi shi inda ya kamata ba. To Allah ma dai ya raba gida da masifa da fitinan yan uwan miji da sauran yan uwa, da za ki shiga cikin wani al'amari ki tashi ki nemi abun ma ya rasa. To don haka ni dai babban shawara shine kowa ta tashi ta nemi nata. Ba dole bane mu fita duka mu yi aiki a offices, amma a cikin gidanki za ki iya ki yi sana'a. Kuma kowane namiji wallahi yana son mai tallafa mashi. A yau dai ya kawo komai da komai, a ce babu magi, in ke ba za ki iya cire ɗan sisin ki ba da abu ki saya komai, gishiri sai ya kawo, manja sai komai. An san ba hakinki ba ne, amma kan kina tausaya mashi, dole zai tausaya maki. So abin da nake cewa shine kowanmu ta tashi ta nemi nata. In ɗan sana'a ne, ki ɗan sai da wannan, ki canja wannan. In ma kuɗi ya bayar, ba komai kuma sai an ɗora wa miji ko kuma komai sai an wahalar da shi ba. Abin da kika ga za ki iya yin, ki ɗan jujjuya, ki kashe kaɗan, to a rage, domin akwai fa gobe. Idan ke mai tanadi ne, akwai rana da zai tashi watakila inda ake cewa yau da gobe sai Allah, zai iya tashi yau ba kaman jiya ba. To kin ga in babu, in ke kina da naki tanadin da ake ki tallafa masa. To amma in baki dogara ga kanki ba, kika tsaya komai sai ya baki, sai ya baki, to yar uwa, in kika tashi gobe kika ga baya nan fa, yaya zaki? Kuma a manta ma da maganan ma baya ma rasuwan shi, a ce ma yana raye din, ke ma kina da naki bukata, kina da iyayenki, kina da ƴan uwanki, kina da addininki da ya kamata dole ki wa hidima. To shin komai sai kin ce ba ni, ba ni, ba ni? Idan mutum yana da nashi aikan ya fi masa ko da zai rinka roƙo. Kai, Allah ne kawai zaka baka roƙe shi ba zai ji daɗi ba. Amma ko miji ne, idan yau kika dunga ce mishi ba ni ba, kai ko ɗanki ne, kina da yara da yawa, wanda ya fi roƙonki ya fi fita maki rai. To ashe kuwa ya zama wajibi ga dukkanmu mu yi abin da za mu dogara daga kanmu don mu rage, mu kama, mu daraja kanmu, mu kimanta kanmu, domin a ko'ina aka gan mu a san mu ma muna da kima. So don haka kuma gaskiya ba a san musulmai da me ba, da raunin zuciya ba. So don haka kowa ya tashi ya nemi nasa. Kuma wannan topic da aka kawo gaskiya tunatarwa ne kwarai ga al'umma. Malam ya yi magana akan bara. Kun ga yanzu inda dai bara ya addabe mu, to yanzu ma akwai professional beggars.
Wanda su ba sai sun fita titi ba, amma yau a dame ki. Yan uwa, mu da muke da a wannan dai ko muka cire kanmu muna yi, mu kan mu muka san akwai bara, mabarata da na gaskiya da ba na gaskiya ba. Yau a roƙe ku, gobe a roƙe ku, jibi a roƙe ku. To ya Allah, in ba dai Allah ba kan komai muka tara kan ai zai ƙare. To don haka gaskiya kuma ma shi yasa nake ƙara tunatar, ba ma mu kamar mu kaɗai ba, mu mutane, ƙungiyoyi ma dole gaskiya mu nemi hanyar dogara ga kanmu, domin su ma masu ba mu ɗin suna gajiya. Domin in mutum yana taimaka maka, ka je ka taimaka wa addini, yau ka je, gobe ka je, jibi ka rana kulle ƙofarsa zai ce ku ce ba na nan. To ashe ko kun ga dogara ga kai ɗinan ya zama dole ga kowane ne, bare mu dai mu musulmai. Gaskiya mu ne muke zaune kara zube, ba mu da hanyar dogaro da kanmu. Shi yasa har ma makarantunmu na musulmai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin inda mun san hanyar da za mu yi ƙoƙari mu rinka koyarwa da sana'o'i da jama'a da su zo su yi, kuma suna sai da abubuwa, su koyi wannan sana'a ɗin, su kuma tallafa wa kansu har ma su tallafa wa addininsu, za mu wuce wajen da muka samu kanmu. To amma gaskiya zuciyarmu ya riga ya mutu. Da fatan wannan darasin, wannan topic ɗin da aka kawo yanzu zai zama tunatarwa ne gare ni, gare ku, wanda dukkanmu da muke zaune, in ma kina da sana'an, to gaskiya ki kyautata, domin Allah yana son kyautatawa. Aka ce inna Allaha, Allah yana tare da masu kyautatawa. To don haka ko aikin kike, ki kyautata. Amma abun baƙin ciki za ku gani, mu da muke aiki a offices, mu muke ganin abubuwa. In Allah ya baki sa'a, ke kin san amananki tsakaninki da Allah, domin ba wai kina yi ne ma don kuɗin da ake biyan ki ba. Eh, kin ɗauki amana, so ban da kuɗin ma akwai ranar tsayuwa a gaban Allah. Idan kika kwatanta kina aikin ki inda ya kamata, sai kiga waɗanda ba musulman masu ce miki wai kai ya kike aiki kaman ba 'yar arewa ba, ai ku kan ba a san ku da haka ba, kaman 'yar kudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar uwa, kin ga wannan menene? Tozarta musulunci ne. Domin aka ce arewa, ba wai ana magana da ke arewa, ana magana da musulunci ne. Domin mu aka san mu da me, wato ba ma riƙe amana kenan. Mu ne we are lazy, ba mu san zafin kanmu ba, ba mu san cin kanmu ba. Ko kuma wani lokaci a rinka gaya miki bakar magana, me kike a wannan wajen aikin, ai ba baki bukatan aikin nan. Me ake nufi? Domin an san wato ba mu san zafin kanmu ba. To amma ko mu ya kamata dole yanzu mu dogara ga kanmu, ko aikin gwamnati din ne, ko noma ne, kai ko da shara ne, a ce ma ke masinja ne a ofis, ya zama wajibi ki tashi ki yi shi inda ya kamata, domin ki sani akwai ranar da Allah zai tambaye ki, domin ana biyan ki kuɗi, kuma dole ki yi aiki nan inda ya kamata, ki taimaki kanki kuma ki taimaki al'umma. Kuma mun zama me? Mun zama me ake ambassadors na musulunci ne, domin duk abun da kika yi a wajen aikinki ana miki ganin ar wannan musulunci ne. Don haka in kin kyautata, kin taimaki kanki kuma kin taimaki addini. In kuma kin wulakantar da wannan aikin, baki dogara ga inda da kanki kin yi abin da ya kamata ba, kin kawo me? Kin kawo mugun zato ga addini. Da fatan Ubangiji Allah ya taimaka mana, ya ba mu iko mu tsaya mu dogara ga kanmu, mu dogara ga Allah, kuma mu dogara ga abin da Allah ya azurta mu da shi. Kuma ba wanda aka haife shi da ƙiƙi, kowa yana da nashi basira, sai dai in dai baki yi ƙoƙari kin san menene Allah ya baki iko na ki kyautata, don ki kyautata wa rayuwanki kuma ki kyautata wa addininki. Da fatan dan wannan abu da na faɗa Allah zai albarkace shi, kuma ni ma zai sa ya zama canji a cikin rayuwana, in ma akwai wajen da ni ma na kasa in gyara. Kuma dukanmu Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon dogara ga kanmu, kuma mu dogara ga Allah, kuma Allah ya sa ya zama alheri. Wayanda suka tara wannan taro, Allah ya saka musu da alheri, ya biya musu bukatunsu na alheri, ya haɗa mu a aljannatu firdaus. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.